Wani dan security ne da aka ce yana cewa the more, wannan dan security ne sosai na Najeriya ke wannan magana, ya ce the more fear, the more insecurity, the more insecurity, the more money. Okay, saboda haka su in suka tasar da rigima sai a ba su kuɗi. Saboda haka in za a saka kuɗi dama ku je ku fita da ƙura. Wannan shi wannan kuma wannan jami'in tsaro, wancan mara uniform ne, mai wani mai uniform ya ce ba a samu kuɗi sai an tada ƙura. Wannan wani kwamishinan 'yan sanda ne, ba zan faɗi sunansa ba, ya ce in baka a tada ƙura ba, ba za a samu kuɗi ba. Saboda haka ya ce a je a tada rigima a wani wuri kawai, sai a ce ana rigima, to sai ya samu kuɗi. Akwai wani ana mashi kirari Allah ko wurin rigima, ya ce in yi kuɗi. Shi fatansa kullum a rigima ne ya kuɗi. To yanzu actually mutane suna ƙirƙirar rigima don su yi kuɗi. Ya zama sassauƙa, ballantana kuma su wa'annan mutane wasu sun je sun gayyato wasu, wai an ba su kwangila na miliyoyin daloli wai su ba da security. To kana zaune lafiya ka ce wani ya securing ɗinka, ba dole ya ɗan maka tsoro ba, ya nuna yana aiki, ya karɓi miliyoyi a karin kawai, dole ya ɗan tada wa'yansu abubuwa ce to ka gani ni ba don ina kare ka ba da yaya kenan. Wani abu is clear, duk ba mabaman da suke tashi, duk inda suka tashi zaka ga mutanen nan sun riƙi wurin kafin ya tashi. Dubin history ɗin wurin, zaka ga sun sai da suka mallaki wurin, su suka yi abinsu. Don wa'yannan ba yadda za ka iya saboda cewa wani mutumin da ba a san ba, mutanen da suka mai shi da ko kusan kowa wawa, wa'anda suke yin abin nan wa'yansu mutane ne ba a san su ba ma samsam, su kawai suka san su, su ba su gane inda suke ba wai. To kaga irin wannan ya zama su suke abin su a lokaci guda, kuma biyan bukatan da shi dan shi dai abin da yana karata akan sauran al'umma, talaka ne, talakawa ake ƙara yawa akan su. To da yake akwai mu da kiristoci a nan, na sha gargaɗi a magana daban-daban akan cewa lalle fa mu kiyaye kuma har wala yau rigiman addini, don shi ma ba ƙaramin musiba ba ne rigima tsakanin addinai, don shi ma sun ga is sensitive, su ma ainihin makiya sukan amfani da wannan don su cimma buri. In kuka yi rigima su sai su sami burinsu ya cika, sai su sami biyan bukatansu. Saboda haka kar mu yadda mu zama instrument, kamar da yake cewa wannan addini makami, to kar mu zama mu zama makami da za mu taimaki wani ya cimma wata buri ta siyasa. In ma ya zo da wannan sai mu ce mashi kayi kaɗan.